Bismillahir Rahmanir Rahim. Rubutacciya kashi na 14. Nasirin da take riƙe da hannunsa ɗaya don girgiza shi. Naufal, tunanin me kake yi? Ba mu da sauran lokaci fa. Mu yi sauri mu gudu kada su biyo mu. Mai mashin ɗin ya ce, ka tare ni kuma ka tsaya dogon tunani. Dan ba za ka je ba, ka gaya mun in tafi. Naufal ya girgiza kai, hawaye kwance a ƙwayar idanunsa. Ka yi haƙuri ka tafi. Na tuna ba mu da kuɗin mashin. Mai mashin ya dube shi. To ku hau mu je in sauke ku a bakin titi domin ni ma can na nufa. Cike da farin ciki ya saita Nasirin ta hau, sannan ya hau bayanta. Sun yi tafiya mai tsawon gaske. Hakan ya sa Naufal ya dinga gode wa mai mashin ɗin, yana jinjina irin nisan wurin da titi. A bakin titi ya sauke su, suna ta yi masa godiya har ya ɓace wa ganinsu. Wajen wani mai gyaran robobi ya nufa ya roƙe shi yana son ya ara masa wuƙa zai ga ‘yar uwar tasa ƙafafu. Babu musu ya bashi. Nasirin ta zauna daga wani wuri da ta hango an kunna fitila. A nan ya dinga gasa mata ƙafa. Yana mamaki yanzu har isha'i ta yi amma mai liƙe roba ya ƙi tashi ya haƙura haka nan. Sai da ya gama gasa mata ƙafa sannan ya mai da masa wuƙar yana godiya. Nasirin ta yi magana cikin galabaita. Naufal, kamar tsawon kwanta a kafaɗarka, ina jin numfashi na yana ƙasa. Naufal ya goge hawayensa, ya ɗan kwantar da ita a jikin bishiyar, ya nufi wani wuri ya roƙi ruwa sannan ya dawo ya bata. Ta sha sosai sannan ya ce duk su yi awala su yi sallar isha'i. Bayan sun idan ne suka miƙe suka ci gaba da tafiya cikin duhun nan. Nasirin tana maƙale da Naufal kamar tana tsoron wani abu ya same shi. Wata mota ta tsaya a kusa da su ba tare da sun tsaya tantance irin motar ba, aka fusgo su ciki. Jin Nasirin tana ihu yasa suka fesa musu wani irin powder. Tun daga nan ba su sake sanin inda kawunan su yake ba. Tun da Sultan ya fita siyo abinci bai sake waiwayo gidan ba, domin saƙo zuwa ɗan sanda ya je ya oda ya kawo cikin gidan. Tun Umma tana sa ran ganin sa har cika ta yi tam. Bayan sallar isha'i ya shigo gidan ya tunkaro Umma da suke zaune a falo suna kallon fim. Umma ta ce, ni Abdullahi ni za ka wulaƙanta, da ni kake zance? Sultan ya dube ta yana murmushi. Umma, yau kuma Abdullahi kai tsaye? Babu ruwana idan Baba Mu'azzam ya jiyo ki. A rana ta sakar masa ta kawar da kanta. Ki haƙuri Umma, a ofis aka kira mu muka yi ganawa da shugaban ƙasa kan taɓarɓarewar hanyar nan. Shawarar yadda ya kamata mu biyo lamarin. Ya duba Hajiya Ladidi ya ce, Mama baki da buƙatar komai ko? Hajiya Ladidi aka saki fara'a mai nuni ta ji daɗin kulawa da Sultan ya bata. Ban da tunanin komai. Sultan, ai mun gode. Hajiya Ladidi ta jawo ƴarta saboda su baiwa Ummar Sultan wuri domin sun tace jiransa take yi sai ta yi masa tas akan Zakiya. Suna tashi suka ci gaba da hirar tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. A cikin hirar da take ja masa kunne akan riƙe amanar Zakiya, ta kuma tambaye shi ya halayyar Zakiyar take. Ya dube ta ido cikin ido ya ce, Umma, ni yaushe ne na zauna da ita bare in san halayyar ta? Saboda ita ne ma nake ƙwace kaina da ƙarfin tsiya nake dawowa, amma ba ni da lokaci. Umma ta zaro idanu, wani irin aiki ne haka Sultan da ba zai baka dama akan iyalanka ba? Sai sa na gaya maka na tsana aikin ɗan sanda. Shafa kansa yayi ya ci gaba da yi yana lumshe idanu. Umma, da yake na yi aiki sosai ina da buƙatar in huta, barci zan je in yi. Umma ta sa wa idanun doka ta ce ita babu inda zai je, ta yi bata ga ɗanta ba, ya zama dole su yi hira abubuwan da ke faruwa. Bai Musa mata ba, shi ma yana buƙatar mahaifiyarsa da ya rasa kulawarsa. Yana ɗan shekara 15 a duniya ya rasa gane daɗin uwa sai a tsakanin nan. Yaya maganar Nasirin? Yarinyar nan bata san da akwai aurenta a kanka ba? Zai fi kyau ka sake ta saki uku, kaga ko ta yi wani auren babu laifi, amma kana barinta da kaya ne a kanta. Ga hukuncin aikata zina, ga hukuncin laifi mafi girma wato igiyar aure. Idan da gaske kana son Nasirin zai fi kyau ka tsinka igiyoyin auren da ke tsakaninka da ita. Sultan yana ji a duniya mahaifiyarsa ce kaɗai za ta iya faɗin haka akan Nasirin, bai ɗauki mummunar mataki a kanta ba. Umma, waye gaya miki Nasirin tana aikata zina? Umma, shaidar zina akwai wahala, shi yasa ake son ka kyautata wa mutum zato. Kamar misali Zakiyar nan, kowa ya ga girmanta da yadda idanunta suke a buɗe sai a ce iska ce, bayan ba haka ba ne. Umma ta ji daɗin wannan yabon da Sultan yi wa Zakiya, haka ta rage fargaba. Ta san halin Sultan, idan dai akan gaskiya ce sai ya faɗa, sai dai a mutu. Amma duk da hakan Hankalinta bai kwanta ta haɗa zuri'a da Zakiya ba. Miƙewa ya ce, "Gobe fitan asuba zan yi, mu kwana lafiya." Ya shige ɗakinsa ta bi da idanu kawai. Yana shiga ya sami Zakiya har ta yi sallama da iyaye ta zo wajensa. Babu musu ya biye mata har ta samu nutsuwa. Ya rasa dalilin yadda shi kwata-kwata baya samun irin gamsuwar da ya kamata da ita. Yana jin tana shirgar bacci, amma kuma shi baccin ya gagare shi. Tashi ya shige ban ɗaki ya wanka ya natsa, sannan ya ɗauko Alƙur'ani yana karantawa. Yana kallon agogo har 2 ta mota. Ya tashi ya sake alwala sannan ya tada sallah. A gaban Allah yake cikin rauni da ƙasƙantar da kai, yana yi wa Allah kirari. Daga bisani ya kwararo buƙatunsu wanda dukka akan Nasirin ne da Naufal. Yana ji a jikinsa suna nan a raye, amma kuma ba a cikin nutsuwa ba. Ya jima yana kwararo addu'o'i cikin salon ƙira'ar Sudais. Bayan ya yi addu'ar istihara ne a kansa da Nasirin, ya yi kwanciyarsa a nan yana salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har bacci ya ɗauke shi. A wata sassanyen lambu ne mabota 'yan bishiya masu kyau da sanya sha'awa. Yanayin wurin yana kaɗawa a hankali, alamun ruwa na iya kecewa a kowane irin yanayi. Yanayin ya sanya masa mugun kasala da dogon tunani da kullum a cikin sa yake. Nasirin ta ƙarasa cikin shigarta na jas da wando wanda suka yi matuƙar dacewa da jikinta. Kanta babu ɗan kwali, da haka ne gashi yake a tsakiyar kai. Tun ɗazu take neman sa, amma ta rasa inda ya ɓuya. Ganin sa a kwance yasa ta ƙarasa a hankali ta kwanta kusa da shi ba tare da ya ankare akwai mutum a kusa da shi ba. Amincin Allah tabbata a gare ka ya kyakkyawan mijina mai rikita 'yan mata. Ware idanun sai ya juyo yana duban tana kwance kuma sama take kallo. Kina ganin na cancanta ki nema min aminci? Na bar ku a lokacin da kuke da buƙata, na ƙi yin abin da ya kamata domin neman ku. Ita ma roya ta yi suna shakar numfashin juna don bata san sun zo dab da juna haka ba. Ka yi iyayen ka na, sai ka zuba ido ka bar wa Allah sauran. Mu ne muka yi maka laifi a lokacin da muke da hanyar da za mu iya neman ka ba mu yi hakan ba. Abin da nake so da kai, addu'ar da kake yi mana kada ka ɗaga ƙafa ko rana ɗaya, ka ci gaba da yin sa, wata rana sai labari. An ta ɗan ja ya ce, wai ba koya miki magana ne? Na san ki magana ma wahala take yi miki. Jiyo da fuskarta ta yi tana kallon wani abu can ta ce, malami na ne ko da ni tun ina jaririya. Hannunsa ya sa ya jiyo da ita yana murmushi. Yanzu kin fi malamin ki iya komai, kin fi iya tsara zance. Ta kasa jiyo irin saƙon da yake aika mata cikin salonsa na ɗauke hankalin duk wata mace take kusa da shi. Da rabin hakan ya ɗauke hankalin Zakiya da take za ta iya ɗaukar wuƙa domin yaƙi da ko wacce a kansa. Sorry, typing error ne ya faru. Ta kasa jure irin saƙon da yake aika mata cikin salonsa na ɗauke hankalin duk wata mace da take kusa da shi. Da rabin haka ya ɗauke hankalin Nasirin da take jin za ta iya ɗaukar wuƙa domin yaƙi da kowace a kansa. A hankali ta yi magana cikin sanyinta. Idan kana gefe na, kana katange da dukkan damuwa. Damuwa tana samun muhallin zama ne a zuciyata da zarar ka yi min nisa. A lokacin da nake jin kaina ina ƙoƙarin raba kansa da jikina. Da a ce zan iya yin ihu, in yi shela, in kirawo mutane su amsa kirana. Da na ambaci mijina a gaban dubban jama'a a matsayin gwarzon da babu irin. Da zan samu dama, da na shiga daji na kirawo zaki da kura da dukkan wani abun da dukkan nau'in ababe masu rayuwa a cikin dokar daji. In tambaye su akwai zaki kamar mijina, in tambaye su da kai da su waye jarumi kuma waye gwarzo. Sosai ta haɗa fuskar suru guda, numfashinta yana sauka a bisa hancinsa. Na tabbata amsa ɗaya za su taru su bani, babu wani sai mijina. Kai ne na farko a cikin zuciyar Nasirin, haka kai ne na ƙarshe. Wannan magana da nake gaya maka ba daga bakina suke fitowa ba, a'a, daga zuciyar Nasirin ɗin didi ɗina suke fita. Sultan ya saki ƙamshinta mai sake rikita shi, ya lumshe idanu ya sake buɗe tsaf a cikin nata. Idanun suka lume a cikin na juna, suka shiga cikin jijiyoyi zuwa cikin kwanyar kansu. Daga nan suka nausa junar jijiyoyin jiki, suna ba da wani irin ma'auni da su kan sanyin jikinsu bai iya bari sun gano wani abu da yake shirin wanzuwa ba. Cikin nuna alamun kalamanta sun da tafiya da shi ya ce, Nasirin, ina son idanunki, ina son bakinki, ina son komai naki Nasirin. Na rayu da son ki ne tun kina cikin mahaifiyarki. Ruwan sama ya ci gaba da sauka ba tare da iska ko kuma da ƙarfi ba. Sauka yake a hankali yana zuba bisa fuskokinsu. A lokacin ne kuma suke amsar saƙonni da suke baiwa kowannensu. Sun yi nisa, hankalinsu ya rabu da jikinsu.
Nasirin ta saukar wani abu mai zafi a cikinta, aka yi sa ta gigitacciyar ƙara. Sultan ya ware idanu a gigice, sai dai kafin ya ankare har Zakiya da ke riƙe da wuƙa ta fara ja da baya tana neman hanyar guduwa. Nasirin yake gani cikin jini, Zakiya ta soke ta da wuƙa. Bai san lokacin da ya ƙaraso gaban Zakiya da jikinta yake kyarma ba. Wukan ya amshe cikin fita hayyacinsa, ya luma mata a ciki, ya hankaɗa ta faɗi tana shure-shure. Wurin Nasirin ya dawo yana jijjiga ta. Nasirin, Nasirin, ki tashi. Na yi alƙawari idan na rasa ki sai na ƙara da dukkan zuri'ar Zakiya. Sai ya kasance duk wanda aka ce masa ya san Zakiya zai tsoron danganta kansa da ita. Zakiya ta gama jin kalaman Sultan tana tsaye a kansa, ta yi matuƙar katsuwa. Ta jijjiga shi ya buɗe idanunsa. Cikin firgici da tsoro, kansa ya riƙe da ƙarfi, yana jin kan yana sara masa. Har yanzu mafarkin yana nan manne a kansa, ha kuma ya gaza fassara komai. Zakiya ta sunkuya gaban na kuka. Mene maka za ka ƙarar da zuri'ata? Haushi da takaici yasa ya ja tsaki, ya miƙe yana duban ta. Ke kin yarda mafarki gaskiya ce? Idan kika aikata abin da na gani a mafarkin, me zai hana ban ɗauke kanki daga jikinki ba? Kisa kika yi, wanda ya yi kisa shi ma a kashe shi. Ya shige ban ɗaki ba tare da ya sake wayo ta ba, wurin kada ta gaya wa Umma. Ya sa shirya gaba ɗaya wuce masallaci. Daga can ya yi gaba abinsa zuwa ofis, yana kallon kiran Umma, tsoro ya hana shi ɗauka. Gara dai idan ya dawo ko me za ta yi masa babu laifi, tunda yana gabanta ne. Kiran Abba da ya gani ya sa ya ɗauka. Abba ya ce, Sultan, ya maganar neman wanda ya kashe Saudat? Sultan na saki a jin zuciya ya ce, Abba, ka taya mu addu'a. Kamis ya je, Ashiman ya yi hira da shi, ya yi bayani yana da alaƙa da ita, kuma ya ci burin sai ya kama duk wanda yake da hannu a kashe ta. To bayan fitar hiran ne, Kamis ya sami kiran waya daga gun wani babban mutum mai suna Alhaji Kabiru. Ya yi masa ikirarin idan bai fita a cikin maganar nan ba, zai jawo wa kansa matsala. Haka da lamba iri ɗaya aka sake kiran Ashiman, shi ma dai ana yi masa gargaɗi akan ya kiyaye buga irin wannan abubuwan. Mutane dai ko su waye suna da wayo, haka hatsari ne zaman su a cikin al'ummar mu. Mun san abibi lambar da aka yi kiran da ita babu rijista, a haka aka siya layi. Illa wanda masu siyar da sun ɗauke da rijista suke yi mana kenan. Haka da muka duba location ɗin, ma'ana inda aka tsaya domin amsa kiran, sai mu ga a garin Kaduna ne a daidai bakin ruwa. Da alama wanda zai yi wayar sai da ya je wurin da babu gidaje sai ruwa, sannan ya tsaya yayi waya. Haka mun so mu je gidan iyayen Saudat ɗin, mun jirkita faruwa hakan ne har sai suna sirrin sun bayyana, sai da za su ji daɗin ganin jikokinsu. Tunda an gaya mana sun yi kukan rashin ta, na tabbata za su rungume su a matsayin jikoki. Haka gano mahaifinsu zai rage musu raɗaɗin da suke ji a game da rashin dangi, wanda kullum sai Umma ta yi musu gori. Ɗazu take bani umarnin in sake ta tunda ba a san inda take ba. Ƙila tana can tana iskanci da aure na akanta. Abba ya girgiza kansa, yanayin fuskarsa ta sauya kamar Sultan yana ganin sa. Sultan, ku bi kes ɗin nan a hankali, ba na son ka sa wani abokinka a cikin matsala. Ita kuma mahaifiyarku ba zan daina mata addu'ar shirya ba. Na kawo idanuna zuwa mata. Duniya ce, ka yi mai kyau ma ya ka ƙare, bare kuma baka yi ba. Kul in ji kayan ki igiyar aurenka da matarka. Ina yi wata istihara, ina ganin da tarin 'ya'ya a gabanta. Na tabbata waɗannan 'ya'yan naka ne Sultan, waɗannan 'ya'yan jikoki na. Ka kwantar da hankalinka, Allah yana tare da kai. Kai dai kada ka saki addu'a kamar yadda na saki har mahaifiyarku ta ci galaba a kaina. Allah ya maka albarka ya sa gama duniyar nan lafiya. Sultan ya nemi damuwarsa da ciwon kan da yake fama da ita tun mafarkin da ya rasa. Jin sai yake kamar babu wata sauran damuwar da ke cikin ƙwaƙwalwarsa. Na gode mahaifina. Suka yi sallama cikin so da ƙaunar juna. Yana son mahaifinsa kuma ya tabbata ba mutumin da yake son sa sama da mahaifinsa. Limshe idanunsa yayi, ga da yunwa yana ji, amma tarin damuwa sun hana shi neman abincin da zai ci. Yau bai jima a ofis ɗin bai dawo gida, kada damuwa ta kashe shi. Gare zai zauna da mahaifiyarsa zai fi samun nutsuwa. Haka ya kwashe dukkan karikitansa ya fice da su. Gudu suke sharara a bisa kwaltan ba tare da sun ja birki a ko'ina ba. Sai cikin katafaren gidan suke ajiye dukkan mutanen da suka sato. Nasirin ta laluba ta riƙe Nofal, bakin ta ɗauke da addu'a. Nofal, ina ne nan kuma? Yau mun shiga uku. Haka za mu yi ta gararan ba har lokacin mutuwar mu ta yi. Wani takurarren tsoho ya dube ta sosai, ya tabbatar makauniya ce. Ya ce, yarinya, kwantar da hankali, ai lokacin motar taki ta yi, ke dai kawai ki yi fatan cika da imani. Tsawon shekaru 20 ana tsafi a nan gidan, kin ga kuwa zuwanki ba zai sa a fasa ba. Naufal ya dubi takurarren tsohon da bai wuce a hure shi ba, ya faɗi ƙasa matacce ba.
Ya sake waiwayawa. Yara ne sun fi 20 a ƙaton ɗaki. Nasirin ta furta cikin sanyi da karaya, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah, mun shaida babu abun bauta da gaskiya sai kai Allah. Allah, kai ne kake aiko mana da wannan jarabawa. Allah ka ba mu ikon cinye dukkan jarabawa da sun faro mu. Ba mu da dabara, ba mu da wayo, haka ba mu isa mu tambaye ka dalili ba. Ya Allah, ka sara ni da didi ina ko sau ɗaya ne kafin ka ɗauki raina. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Allahumma." Wata ƙara suka ji mai ƙarfi da ya hargitsa su, haka ya kusa kashe wani Nasirin dodon kunni, wanda ya sa ta yi saurin tura dukkan hannayenta a kunnenta da kuma ta tuna Nofal don ta saki kunnen ta rarumo shi gam. Ba ta yarda ko kashe su za a yi a fara kashe wata Nofal ba. Ta fi son ya fara ganin gawarsa, zai fita dauriya akan ita da daina jin motsinsa. A hankali ƙarin ya sauka, sai kuma wata mata da ta bayyana tana magana cikin wata murya wadda tun da Nasirin take ba ta taɓa jin labarin irin muryar nan ba. "Idan kika sake yi mana addu'a a nan, babu shakka zaki baƙunci lahira. Tun lokacin tafiyar ki bata yi ba, za mu toshe miki maƙogwaro. Kin ga baki gani kuma baki ji, bare ki mayar. Mun fi buƙatar ki akan kowa da ke ɗakin nan. Kin san iya lokacin da muka kai muna bin ki ranar da aka ɗauki cikin ki, sai dai ranar da muka zo mu ɗauke ki. A ranar wani yaro ya sa aka ɗauke ki, suka ci gaba da bi baki kariya da addu'a. Idan mun zo cikin dare za mu ɗauke ki, sai mu samu mayin yaron ne yana kan ku yana yi muku addu'a akan rashin kawo ki nan. Yasa har yanzu ba a bani kambuna na sarautar sarauniya ba. Yanzu ina murna buri na cika, shine zaki fara yi mana addu'a, ki kiyaye kai." Bat suka neme ta sama ko ƙasa suka rasa. Nasirin ta sake fasa kuka, tana jin labarai masu kama da almara a cikin ɗan takurarren rayuwarta. Ko ina neman ta ake yi kamar wacce ta yi musu sata. Wani irin ƙaunar Sultan ya sake mamaye zuciyarta. Tabbas Sultan namiji ne, ya taimaka rayuwarsu. Mahaifiyar haihuwarsu kawai ta yi, amma Sultan shine uwa uba. Ya yi musu abin da ko iyaye suna raye iya abin da za su iya musu kenan. Farin cikin jin Sultan baya barci saboda su ya sa ta lumshe matattun idanuwanta. Hawaye suna ci gaba da sauka. Za ta yi magana, Nofal ya sa mata hannu a baki rufe baki. "Ke, kada ki sake magana, jirani ina zuwa." Nasirin ta kankame shi. "Wallahi ba za ka tafi ko ina ba ka bar ni." Dole dole ya koma ya zauna kanta. Dole ya koma ya zauna kanta, ya sa bisa kafaɗarsa. Naufal ya kafe yaran da idanu, duka suna takure kuma da kayan makaranta a jikinsu. Hakan ne ke nuni daga makaranta aka kwaso su domin cika burukan duniya kacal. Nasirin ta fara magana cikin hawaye. "Idan sun kashe ni, duk yadda za ka yi ka yi domin ganin ka sare gawa ta ga diddigina. Idan ka yi min wannan, ka gama min komai, ɗan uwa." Girgiza kai yayi yana jin ƙwarin gwiwa ba tare da ya sare ba. "Ba su isa su yi miki komai ba." Tsohon nan ya sake kallon Naufal da alama kufule yake da shi. In ji uban wa ya ce maka ba za a yi mata komai ba? A matsayinta na wace? Iye, nace a matsayinta na wace? Naufal ya zabga masa harara ya ce, "A matsayinta na rubutacciya kuma yawar Allah. Ki kwantar da hankalinki Nasirin, tunda makircin masu yin ta ba su kashe mu tun muna yan jinjiraye ba, ba na jin ƙaramin tsafi irin wannan zai iya taɓa lafiyar mu. Babu abin da ya isa ya sauya abin da Allah ya rubuta. Ina da tabbacin ko za mu mutu, Allah ba zai bari mu mutu ta hanyar tsafi ba." Tsohon ya dube shi ya tabe baki kawai sai ya shiga habaici. "I war haka gobe ai har mun manta an sha jinin wasu, an yi farfesun kayan cikinsu." Babu wanda ya tanka masa. Ita dai Nasirin duk addu'a ta zo bakinta yi take, haka shi ma Nofal idan ya yi addu'a sai ya tofa mata. Cikin raɗa ta ce, "Nofal, ba mu yi sallah ba." Girgiza kansa yayi. "Ba za a bar mu yi sallah a nan ba, mu yi addu'a kawai Allah ya kuɓutar da mu." Shiru ɗakin yayi sai kukan yara da ke tashi lokaci zuwa lokaci. Cikin dare kowa ya barci, amma banda Nasirin da ɗan uwanta. Dukkan sake-sake suke yi, kowa da irin abin da yake ayyanawa. Ce mace zai je ban ɗaki sannan ya samu ta sake shi. Yana fita ya nuna kallon hanyar, yana mamaki irin girman gidan. Kai tsaye ɗakin tsafin ya leƙa. A lokacin ne kuma idanun suka jiyo masa maganganun matsafan. Ha kuma ya zura idanuwansa sai gane masa abin da ya gigita shi. To masu saurare, a nan za mu tsaya sai mun haɗa cikin shiri na gaba. Daga ni na ku Saifullahi Mai Rabiya.